So wannan duka yana daga cikin matsaloli da musulunci ya haɗu da shi na masifa da bala'i. Domin kuma yanzu banda wancan wurin ɗin da Shi'a ta lallaɓo aka samu aka yi ta bala'i har zuwa yanzu, sai kuma ga wani abu ya fito, wai shi wai ta Tijjaniya, wanda tana daga cikin ɗariƙa mafi hatsari yanzu a Afirka. Kuma wallahi da yawa mutane da ba karanta littattafansu suke yi ba, ba su san abin da ta ƙunsa na hatsari ba. Yanzu ɗazun nan nake bayani, nake cewa la ilaha illallah da suke ta rigima, in an yi magana sai su ce, sai a ce wai ai suna cewa la ilaha illallah. Ka tambayi ɗan Tijjaniya me ma'anar la ilaha illallah a gurin shi, ka tambaye shi. In dai ɗan Tijjaniya ne da ya san me ake cewa Tijjaniya, idan ya ce maka ma'anar la ilaha illallah babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba, to sai ka ce maka baka fahimci abin da ke cikinta ba. Wannan fassara ce ta gama gari. La ilaha illallah a gurinsu, ka ɗauke ta da ma'anan babu abin bauta da gaskiya an ba Allah, wannan tauhidin gama garin mutane ne, tauhidin gama garin mutane ne. Saboda haka ma'anan la ilaha illallah a gurinsu ita ce babu wani abin bauta wanda ba Allah ba. Duk abin da kaga an bauta mai, to ba wani Allah aka bauta ma ba, Allah aka bautawa. Shine ma'anar la ilaha illallah. So kada maganan wai wani yana la ilaha illallah ta ruɗe ka. A'a, ya ma ya fahimci la ilaha illallah ita ce kadiya ta farko da ake magana ma tukunna, ita ce rigiman farko da ake. Wannan kuma misalan suna nan a karatu, za mu fitar da shi. Shekaran jiya na yi magana ɗan Fodiyo, kuna nan, kura ta tashi. Na ce Shehu Ibrahim Inyas ba magana ake ba ta wai waliyin Allah ne, magana ake ta tukunna in za a bi keke da keke, wai shin ma musulmi ne tukunna, ballantana ya zama wali. To wannan kuma abi na bashi, zan kawo abu guda 10 su zama to tilka asharatun kamila. Zan ce to wa'annan abin da shi ya faɗa da bakinsa kuma suna cikin littattafan shi. Kuma zan yi abin da ake ce masa jaulatun fi kitab riyad tafsiri fi isbati aqidati wahdatul wujud a littafin shi Ibrahim Inyas. Na faɗa, na kuma maimaitawa, na ƙara maimaita, kuma ina maimaitawa. Maganar aƙidar kowa Allah ne, wannan maganan ƙarya ce cewa wai Shehu Tijjani bai da alaƙa da ita, Shehu Ibrahim bai, ƙarya ce wannan maganar. Wannan aƙidar su suka karantar da ita, kuma ita ce aƙidar su. Amma wannan abiye mu bashi, ba na ce zan yi tilka asharatun kamila ba, zan kawo shi da alamar tambaya, sai in bashi, sai in kawo abun, sannan sai in ban mai saurare sai ya hukunci. Nukuta ta ɗaya zan ce kaza daga ciki, matsayin kumfa ya kunu ba wanda yake da shi in bawa ba. Shehu Ibrahim ya haye wannan kujera ko bai hau ba? Daram. Kuma cikin maganganun shi ya faɗa wannan matsayin da ko manzan Allah bai taɓa cewa ya hau wannan matsayin ba, amma shi ya faɗa. Jiya a karatun jiya na faɗa, na ce magana ce ya kawo cewa inna kuɗuɗi, ya ce rubutun hannuna sa'adatun arziki ne lil anami ga talikan duniya. Sai ya ce falam yashqa yawma marra'ani wa khadiya, duk wanda ya taɓa gani na ko ya ga abin da na rubuta ba zai taɓa zama matsiyaci ba a lahira. Da ya gama sai ya ce wa ma qultu hada, maganar da na faɗa maka ɗin nan na ce rubutun hannuna ban faɗa maka shi ba duna izinin, sai da na samu izini daga wajen Annabi sannan nake faɗarsa. Dala ina yi mai izini? Allah ya samu dace.